أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan rana don mu dawo mu ci gaba da gabatar da karatuka kamar wadda muka saba a nan Darul Hadith As-Salafiyya. Ci gaba da karatun littafin Ta'alimul Muta'allim, Tariqat Ta'allum, littafin da Az-Zarnuji ya wallafa. Littafin ya tattara abubuwa da dama waɗanda mutum ya kamata a ce ya bi don ya tara ilimi kuma mai albarka, ilimi mai amfani. Muna ƙarƙashin babi na uku ko? Babin da ka tattaunawa akan wa ya kamata ka nema wurin karantarwa, sannan wa ya kamata ka zauna da shi, sannan ya ba da shawarwari akan tabbatuwa wurin karatu. Za mu tashi daidai wurin da malam ke cewa la tashabul kaslana fi halatihi kam salihin bi fasadi akhara yafsadi. Yace adwal balidi ila aljalidi sari'atun kal jamru yudau fi Ramadi fayakhmadi. Wa'inda da littafi ga hannunsu, kun ga wurin? Kowa ya ga wurin? To, malam ya kawo hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya bi don ya samu ilimin da zai yi albarka. Daga cikinsu ma ya kawo abokin da ya kamata ka zaɓa, sai da ya shiga kowane lungu da saƙo na zamantakewa ta hulɗa don neman ilimi da samun ilimi wanda zai yi albarka. Watan ba tara ilimi ba, samun ilimi mai albarka. Sannan ba ilimi ba kowane karatu ba ne adda suna ilimi. Dole sai ka samu ilimi wanda ka fahimci addini cikin shi. Sannan dole sai ka samu ilimi wanda adda asalin abin da ake buƙata a karanta, ba wai tara karatun ba ne kaɗai ake buƙata. Dole sai ka samu karatu wanda za a kira da suna karatu, ba karatu wanda adda suna karatu kaɗai ba. Shi yasa za ku ga sahabbai mafi yawancinsu ba yawan karatu suka tara ba, sai dai su suna da wani abu wanda Allah ya sanya musu cikin zuciyarsu, waqara fi qalbihim, wanda Allah ya tabbatar su a cikin zukatan sahabbai. Aksar na sahabbai ba su haddace Qur'ani da yawa ba, kuma ba su da yawan hadisai da yawa, sai dai su akwai abin da Allah ya sa ma zuciyarsu na tsayawa a yi addini da kyau. To ko da mutum na da ilimi da yawa, dole sai yana da abubuwan da ake buƙata ga wannan ilimin nashi wanda ya tara. Sannan ba kamar mutum ne da kwalin digiri, ga kwali yana da shi na digiri kwara guda, wanda yake karantarwa kan injiniyarin ya yi karatu, da kuma wanda shi ba bai shiga makaranta ba duka, amma yana da skills. Skills ɗin da yake da su, yana da harkar engineering na gyaran wuta, misali electric engineering. Shi gyaran wuta zahiri yake gyaran wuta, an koya mai ne zahiri, ba irin karatunmu yayi na jami'a ba. To in kuka zauna ku biyu, kuna da bambancin karatu da shi, don sai ya fi ka gano ina karatu yayi. Da wanda aka faɗa mawa da ake aiki da injin, da wanda aka kira aka gwada ma ya ake aiki da jin da shi injin machine, wanda aka gwada ma sai ya fi ka gano ya karatu yake. To ko karatun addini na da irin wannan tsarin, ba karantarwar kaɗai ba, har da aiki da karantarwar. Sannan ba karantarwar kaɗai ba, har da fahimtar karatun. Duk wanda ya kira ka ce zo zan koya ma da ake jan mashin, sai ya ɗauko biro da littafi, sai ce ma to in ka ɗauko mashin na farko gefen ka na dama, wannan shi zaka mirɗa matsayin tafiya zaka yi. Sannan da ƙasa giya, in ka taka giya farko sai ka matsa nan gefen, sai ka ɗan saki kaɗan sai ka tafi. Da bambanci da wanda ya ce zo ya ce hau mashin, sai ce ɗan mirɗa kaɗan, sa giya, in ka sa giya sai ka saki nan kaɗan sai ka tafi. Wanda aka koya ma wanda zai ja mashin a hankali sai ya fi wancan wanda aka gwada ma ya za ka yi rubuce. To.
To irin karatun jami'o'inmu da na bokonmu da na addininmu yau haka aka maida mu. Ba aikace, sai dai kawai littafi ake karantar da mu. Shi sa in ka je wata ƙasa sai ka karatun da bambanci da wanda ka yi ƙasar nan tamu, har na addinin fa wala da bambanci da yawa. Dan za ka ga mutum ya zo, ko da ya zo ya karatun addini, sai a ce ma gaba ɗaya littafin da ya kashe Umdatul Ahkam. Sai dai a ce ma misali mutum ya sauke wuraren Jordan, sai a ce wannan ai shi gaba ɗaya sauka ya ta Ƙur'ani. Shi saukar da ya ta Ƙur'ani fa, sai da aka zauna sai aka koya mai aƙalla wanda ya sauke Ƙur'ani shine wanda ya fara karatun kutubu sitta, sai a ce wannan ai shi sauka kawai ya ta karatu, ba wai hadda ya ba, ya fara shiga kutubu sitta. Sannan tafsir, ya tafsiri uku ko huɗu, to ya sauke kenan. Mu kuma na a ce an sauke ka, daidai da haɗa baki na ma wahala. Kaga ba sauka ba, wannan ba addini aka ma aiki ba, kaga an mai da kai baya. Shi yasa masu karantarwa irin nan mimbari, sai ka haɗa matasa 50, 30, sai su ce masu daga sauka ba su ƙara karatu ba, su sun gama karatu. Kuma shi ya ɗauka ne mai addinin da har gaban Allah zai ce shi aljanna za shi. Kuma wallahi da farillan sallah bai iya ba, amma shi dai mai sauka ne. To addinin mu ya zai ci gaba irin haka? Kaga ba zai ci gaba ba. To malam ya kawo hanyoyin da zaka bi don ka samu ilimin da zaka ci albarkacin shi duniya da lahira. Watan ita aljanna ba za ka same ta da sauƙi ba, dole sai ka wahala gare ta. Kuɗi kake so, kullum kana son ka gina gida da mota, ka samu mata mai kyau, kowa na son wannan. Amma wace hanya za ka kai ga kuɗin da za ka tara? Sai ka wahala. Kasuwanci ya tanadi samu, ya tanadi rashi, ya tanadi haƙuri. To neman ilimi duk ya tanadi waɗannan. Ba irin abin da ilimi bai tara ba. Sauri ga ɗaliban ilimi, kamar da yake da sauri wurin neman kuɗi, haka yake da sauri wurin baɗa ilimi. Yanzu ya shiga wurin neman kuɗi, to yanzu yanzu yake son sai ya yi kuɗin nan, ko a buga ko ya za a yi dai ya yi kawai. Wanda ya ga wani ya hau mota sai ya hau. Kuma duka fa kuɗin nan bai wuce shekara 1 da fara nema ba. Amma shi duk da haka laifin Allah yake gani, me yasa har yanzu ba shi da? To ilimi muna da wannan saurin. Sai ga ɗalibin ilimi so yake ran da ya shiga ranan kawai sai a ga ya tara, kuma ranan zai fara karantarwa, kuma lokacin nan zai zama babban malami. Da ya kwana biyu sai ga ɗaya makaranta ya ne mata rali. In ya zo nan salafiya sai ya gano wallahi salafiyan nan ba ta yan ba su bani ilimin da nake so, ya koma izala. Da ta zafi sai ce kowace bai yi shi wallahi yanzu ko dan shi a to yana iya bi ne a tafi. Dama matsalar shi dai abin da yake so ya ga ya zan wani babban mutum, to ba za a taɓa cin ma haka ba. Malam ya kawo ce na farko, la tusahibul kaslan, ko nan za mu tashi ko anil mar'i la tas'al, inda muka dan yi bayan muraji'a. Yace anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi. Yace in dai akan mutum ne, la tas'al, kada ka tambaya wane ne shi. Kowa kake san labarin shi duniyar nan, kaka fara bincika shi, saboda ba kowa zai makan shi adalci ba. Ba wanda zai ce ma to ni fa ga halina kake gani wallahi mugu niki, zai ce ma ni rowa garan, ba wanda zai fara ma da wannan. To ka fara tambaya waye abokin shi, abokin zaman shi zaka fara bincika shi ya rayuwar shi take. To ya ce kuma wa basir qarinahu, ka fara dibin makusancin shi zaka fara bincika ya rayuwar shi take tafiya. Fa kullu qarinin bil maqarini yaqtadi, saboda ko kowane wanda ake kusanci da shi yana kwaikwayo ne da abun da wannan wanda yake zama tare da shi. Duk abun da abokin ka yi zaka kai ma irin halin ku kusan kwara guda ne. Shi yasa ai Hausa ke cewa in dai kana neman, in ka shiga gari aka ce ka saurara daka, ma'anarta da Hausa, duk wani wanda a ɗan ƙwaya in ya shigo gari bai buƙatar tambaya ina ƴan uwanmu ƴan ƙwaya. Ko da safe kake za ga har yayi mankas dan ya gano su ana tare kuma har ya sha. Kun gano? Saboda duk ana tare shi zai san su wane ne su, ko bai tambaya ba fa ya san ina ne lungun mu, duk ina muke zama ya sani. To ko karatu ka gitto ga wuri ko baka tambaya waɗannan su wane ne ba, wallahi da gittawa ka za gano wannan fa namu ne, duk ana tare. Duk garin da ka shiga wallahi sai ka gano wannan masallacin na salafiya ne ko baka tambaya ba. Haka kuma da ka zo wuri 'yan ɗariƙa zaman ka guda za ka gano kai wannan fa ba muna ba, saboda da zuwa na ji an fara la ilaha illallah na ga wannan ba mu tare. To saboda haka duk wanda kake buƙata ya rayuwar shi take, ya yake tafiyar da rayuwa, ka fara bincika waye abokin shi. Kuma wannan abokanan Allah subhanahu wa ta'ala ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Su fa al-akhilla wa'inda na kasance makusanta ranan kiyama za su kasance ba'duhum li ba'din aduwwun, za su kasance ƴan Za su kasance masu ƙiyayya 'yan uwansu da junansu ranar kiyama, sai dai almuttaquna, masu wa'anda suka ji tsoron Allah. Ranar kiyama kowa zai jawo dan uwan shi, ya ce wani fa kai ka ci amana ta, kai ka batar da ni. Wannan cikin suratu Taghabun, Allah subhanahu wataala ya ce me zai wannan masu Taghabun ba zai ce ma dan uwan shi, ai kai ne wanda da nazo bayarwa abin da zan bada na alkhairi kai ka hana in bada shi, kace ka in bada. Da yawa wani zai jawo dan uwan shi, wallahi kai ka ci amana ta, kai ka fara koya mun banna, kai ka fara kai ni wurin kaza, kai ka fara kai ni wurin kaza, kai ka zaluntan, kai kai sanadiyar shiga ta wuta. Duran kiyama za a samu irin waɗannan. Amma duk wanda ya gwada ma alkhairi ko hadisi guda ne, ya kuma ranar kiyama shi za ka riƙa ka ce wallahi sanadiyar ka na shiga aljanna, saboda kai ka koyar da ni, kai kaza, kai kaza, kai kaza, duk za ka kawo gaba ɗaya. To duk wanda kaga yana batar da kai ga rayuwa, ana kokartawa a ja mashi baya. Watan wani bawan Allah ya ce ma ɗanɗan shi, ina baka shawara ka bar zama da muggan abokai. Ce a'a baba, ina zama da su ne don in shirya su. Sai baban ne ya ce to na san wanda za a ce, ku je ku samo kwandon tumatur. Sai suka samo kwandon tumatur kwara guda. Sai ce kwandon tumaturin da za a samu, a samo mai kyau. Sai suka samo na ƙwarai, lunda lunda mai kyau wanda aka fita suwa da kawo shi da zafin shi, in ji Bahaushe, aka sa. Sai ce ku samo mara kyau kwara guda wanda ya lalace ya rube, aka samu. Sai ya ɗaura tsakiyan wannan kwandon tumatirin, wannan rubabben ya ɗaura tsakiya. Ko da safiya ta yi, duk waɗanda a sama sun ƙara ja wasu sun nuna alamun sun fara rubewa. Ya ce kaga wanda tumatirin ne? Ya ce wallahi in dai mutum ne wanda ba shi da hali na ƙwarai, duk wanda kuka zauna sai ya lalata ma rayuwarka, ba za ka iya shiryar da shi ba. Duk wanda kuka zauna sai ya lalata ka. Kai gani kake tunani gare ka, hankali gare ka, ba zai iya jawo ka ba. Ba daga nan take ba. Saboda mutum biyu za ka yi faɗa da su, abu biyu za ka yi faɗa da su, shi abokinka da shaidan. Bayan shi abokinka, dan ƙarin misalin da zan ƙara baku yanzu, wala duk ran da za ka shigo makarantar nan ji kake kamar ana janka. Duk wanda kaga ya zo makaranta ya zauna, wallahi sai da ya faɗa da shaidan. Dan shaidan na bakin garka jira kawai ke ka fito, zai fara kawo ma wayarka, har sabis ɗinka zai dawo 4G normal, zai hau kawai. Za ka ga da data ba ta aiki, zai ga ta dawo kawai. Da shi muradin kakka zauna ka amfana. Shi sai ya ce fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytan min alfi abidi. Saboda ya san in ka gyaru zaka iya gyara wasu, to ya fi son ka lalace. Ya san kai kadai duho mutum guda mai ibada mai ilimi guda, gara shi ya fi zama matsala ga shaidan da mutum 1000 masu ibada. Mutum 1000 su yi sallah ga shaidan ba su da matsala bisa kai kai kadai da za ka yi karatu, dan kai ya san sanadiyar ka za a iya datar da wasu. Za ku iya tuna wannan annabi Shisu, duk da wannan Isra'iliyat ne ya yi da shi, da aka kai sa'ilin da bawa da zai da shi, sai ya rami gaba ɗaya turbuɗe shi da ran shi ya kashe shi. Duk wanda aka yi fa shaidan da ka gani ba zai taɓa bari ka zauna ba. To shaidan na da ƙara'in guda biyu, ko dai ya fito da kanshi cikin zuciyarka yana aiki, fa inna shaytanu yajri min ibni adam majra dam. Manzo Allah ya ce shaidan na yawo cikin jinin dan uwanku kamar wada cikin jinin dan adam yake yawo, kamar wada jini yake yawo. Amma in harkar banza ce ba ta da wahala, kana nafsu guda uku, lawama, mutma'inna. Yace ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Wannan nafsul mutma'inna, wannan ita ke gwada ma aikin alkhairi, kakka yadda ka rinjaye ta ga rayuwa. Akwai lawama, ita nafsul lawama nafs ce ta zargi, taraddudi take sama kai ko kakkai. Sannan kaziba, wadda ita kullun kullun shari take gwada ma. To shaidan sai zo cikin jikinka na sheri, wadda kaga in ka biyo wurin da ake diji ana kiɗa, duk wadda baka son ka saurara ko ka ji, sai ka ji kunnenka ya ɗauka, ka ji kamar cikin jikinka ana rawa. To wannan rawar da ka ji ana yi ga jikinka, irin wadda shaidan ka jan ra'ayin rayuwarka kenan. To baya son kai ka gyaru ko ka zama mutumin arziki. To haka aboki wanda ba shi da kyau, wallahi nan da nan zai lalata rayuwarka. To duk wanda ka zauna, shi yasa manzo Allah ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur man yukhalil. Manzo Allah ya ce mutum yana zaune bisa addinin abokin shi, sai ya duba da wani aboki yake rayuwa da shi, kuma da wani aboki yake zama tare da shi. Saboda shi aboki shine kake kwaikwayon halin da yake aikatawa ko kuma wa'anda baya aikatawa. To sai malam ya ce kuma fa in kana za sharrin fajanibhu sur'atan, in ya kasance shi ma'aboci sharri, to ka kaurace mashi da wuri. Wa in kana za khairin, in kuma ya kasance aboki ne na ƙwarai, faqarinhu tahtadi, to kai kuma ka kusance shi zaka shirya.
Saboda su mutum uku ba a ƙaurace musu, ana san a zauna da su. Mutum mumini, duk wanda kaga yana da imani ga rayuwar shi, ana yawan zama da shi. Saboda ko baka ɗau komai ba, za ka ɗauki tsoron Allah. Shi komai nashi kawai za ka ɗau tsoron Allah gare shi. Duk wanda kaga ko baya tsoron Allah, ba a zama da shi. Saboda ko babu komai ta haɗa ku, zai ma rashin mutuncin da za ka tabbatar da cewa baya tsoron Allah. Ya ce wa unshittu, nan ne ci gaban karatun. La tashabil kaslana fi halatihi, fakam salihin bi fasadi akhara yafsida. Yafsadi ko? Yafsudu ya kawo ga naku? Nan kuma kamar yafsada, a bashi yafsudu din. Mala ce la tashabil kaslana fi halatihi, kada ka abota da wanda ya kasance mai yawan kasala ga hali na irin rayuwar shi, saboda shi baya son karatu, baya tashi tsaye karatu, ko bai mai da hankali da ya karatu addini da muhimmanci ba. Tashi tsaye da yawan hadda, saboda jiki, zuciya, ƙwaƙwalwa, kai karan kanka, kowane sai ka cire mai kasala. Kaga jikinka, sai ka cire mai duk abin da zai sa ka ji ka gaji gare shi, sai ka rabu da shi. Saboda kasalalle bai taɓa zama wani. Shi duk wanda kan kasal bai taɓa zama wani, sai dai a kullum yana nan ƙasa ƙarƙashin wasu. Amma duk wanda ka struggling ga rayuwa, za ga da yawa suke kai inda ake son su kai. Amma kullum kwana, gajiya, hutu, abinci, duk suna hana mutum ya kai inda yake buƙata ya kai ga rayuwa. Shi sa ce to ka duba ka gani fa, mafi yawancin 'yan adam za ka ga waɗanda suka wahala ga rayuwa su suka kai wurin da suke buƙata su kai kafin su mutu. Amma mafi yawanci waɗanda suka wahala su ne waɗanda kuma nan gaba duniya za ta dinga alfahari da su. Waɗanda kuma suka kwana suka huta su ne waɗanda nan gaba ba abin da za su kai kuma ba inda za su zama. Kaga duk wanda ka gan da yawan kwana, baya hadda, sannan baya mai da hankali wurin karatu, to za ga mostly mafi yawanci daga cikinsu ba za su kai inda suke buƙata su kai ga rayuwarsu ba. Ka cimma mutum zaune yana kwana, ga yawanci bai fita nema, kuma ya zauna wurin ya ce ma shi wallahi abin da ya kaso ga rayuwa ta ya fi Dangote kuɗi. Kaga mahaukaci zaka ce. A to shi yasa Umar Khattab da bulala yake zuwa. In ya zo ya cimma gayu zaune haka matasa Larabawa ana ta labari, sai ya samu katon ya bulala sai ya aje baya, sai ya tambaye shi, kai me kake son ka zama? Cikinsu na farko sai ce, ni abin da nake son in zama, ina son in zama wanda na fi kowa kuɗi cikin garin Makka. Sai ce ɗaya. Ya ce bayan nan sai mi? Duk magana guda geza 10. Ya ce sai me kake son ka zama? Ya ce ina son in kama ɗaukar raƙuma jajaye, harkar da zan kama yi ke na cikin kuɗi. Sai ce biyu. Ya ce na uku ba? Ya ce in gina gidan da ya fi kowa garin Madina. Ya ce uku. Na huɗu, ya ce in samu balaraba, shuwa Arab mai kyau, fara, ga karatu, ga addini, ta fi kowa kuɗi, sannan in aura. Ba wanda ya kai matasan da ka zama majalisa buri ga rayuwa, wala ba wanda ya kai su buri. Dan wurin za a zauna ya faɗi motar da ko gafin bai taɓa ganin ta ba, zai ta jerowa shi ya yi kaza, ya kaza, ya kaza. Allah ka yi ta jero su daga wanda ya ce shi so yake ma duk garin ya fi kowa ilimi, kaza kaza kaza. Sai su kare ce to a kawo su guda guda a kere mai su. Duk abin da ka faɗi geza 10 zai ma a kansu. To aksar za ga wallahi da yawa wanda ya wahala ga rayuwa ya fi zama wani abu. Kuma ita rayuwa ba a cire hope. Kakka taɓa cire ma kanka hope, ba za ka iya ba, za ka iya. Kan wanda ya sare ma zuciya, ka kwantar da hankalinka wuri guda za ka yi, za ka yi. In ka yadda wani ya dabirta ma lissafi ya gwada ma ba za ka iya ba, to gaba ɗaya zai mai da rayuwarka bayani. Kai ka yadda za ka iya. Saboda yanzu kake cikin stage na rayuwa, duk shekara ka nawa ga rayuwa? Duka shekara fa, duk wanda a shekara 30 yau ya ce zai yi abu zai iya. Su Ibn Hajar duk haka suka tara ilimi. Za ka su Ibn Taymiyya, duk malaman na Ibn Mubarak, ina su Ibn Qayyim, mafi aksar nasu akwai wannan sai da shekara 40 sannan ya dawo gefen karatu. Ya ce ya rantse da Allah sai ya yi abin da duniya sai ta yi alfahari da shi. Shekara 40 ya fara neman ilimi fa, kuma duka shekara 70 da wani abu ya yi.
Kuma za ga mafi aksar na sahabbai 'yan kaɗan ne aka haifa cikin addini, wasu duk da yawa sun riska addinin ne. Ina Abakar? Abakar fa za ku ga rayuwar shi duka ya isar da ita. Ina Sa'ad ibn Mu'adh? Shekara 6 ya ga addini, sai dai shekara 30 ya shiga musulunci, amma duk ƙoƙarin da ya yi shekara 6 ya yi shi. Kuma shekarar nan guda 6 mala'iku 70,000 suka mai wankan gawa, mala'iku 70,000 suka kai shi kabarin shi. Cikin shekara 6 ya samu wannan falalan fa. To kai da aka haifa ciki fa, za ka iya. Shi ne kawai, kakka taɓa yadda ba za ka iya ba, saboda shi success na rayuwa yana tare da wanda ya dogara da Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amri. Lalle Allah zai isar da wannan lamarin wanda ya ɗauko. Yace sai yaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Bayan zafi za mu sai Allah zai sanya mashi cikin matsin da yake zai zamto usra, za a sawwaka mashi. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Yace intizar al-fajr ba'da shidda ibada. Jiran mafita ga rayuwa bayan kana cikin matsi ka haƙura, ibada ce kake ma Allah. Wannan haƙurin da kai na matsin da kake ciki ibada ce ga Allah. Duk Allah zai baka lada haka da zaka yi. To kuma wanda a irin hope ga matashin da ya tasa, shi yana buƙatar me wannan ga rayuwan wanda zan iya samu in ci gaba da rayuwata, in yi kuɗi ko in zama mai ilimi ko in wani abu makamancin haka nan. To dole yanzu stage na rayuwarka zaka fara gyara shi, sai ka inganta abinka. Shi yasa sai malai ƙara da cewa kuma fi halati, kakka yadda ka zauna da wanda aka salalle. Ana buƙatar fa mai karatu sai da hadda, saboda kullu wannan ma hufiza farra wa ma kutiba qarra. Sannan kullu ma hufiza qarra, duk abin da ka haddace to zai iya guduwa. Sannan duk abin da ka rubuta yana nan, amma duk abin da ka haddace da gaske to shi kuma zai zauna. Ina wannan cikin wata 6 ya haddace Qur'ani. Ina su Sa'id ibn Musayyib cikin kwana 80 ya haddace Qur'ani. Ina su Imam Bukhari yana ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani. Ina Ibn Taymiyyah shekara 6 ya haddace Qur'ani. Ina Ibn Hajarin shekara 2 ya ba Qur'ani ya haddace. Ina su wannan Ibn Mulaqqin, ina su Az-Zahabi, duk cikin 'yan shekaru suka haddace Qur'ani, saboda babu kwana, babu hutu, babu gajiya, babu zaunawa. Imam Nawawi littafi nawa ya wallafa? Za ga Imam Nawawi sai da aka kai sa'ilin da Imamun Nawawi bayan sallar isha yake cin abinci ya sha ruwa, ba zai ƙara ci ba sai wata bayan sallar isha sannan, saboda gudun kar ya yi azumi yau ya riƙe ya yi gobe, ya yau ya gobe, ya ce a'a, in dai ne yau zan aje, gobe ba zan yi ba. To sai ranar da bai azumi, ranar zai aje sai bayan sallar isha sannan ya ci abinci, saboda ba lokacin da zai zauna a huta. Ina Imamu Shafi'i? Imamu Shafi'i sai da aka kai sa'ilin da matar shi in ta kawo mai abinci, ka ji da suka ɗau lokaci da muhimmanci, sai ya haɗa da tuwo da miya da ruwa, ta sai matar shi ta gwame, in ta gwame shi ya haɗe wuri guda, da ya to sai ya ɗauka ɗaya shan, ya ci abincin rana kenan, sai na dare za a haɗu. Shi ke ba lokacin da zai ebo sai ya laso sai ya ci, ba lokacin da zai wanke hannu ya duk ba wannan, kawai shi ba zai iya jira ba. Ba za su ba su damar da za su tsaya wasa fa. Shi yasa wannan watan su ilimin da suka nema za ga suna da bambanci da irin iliminmu, dan sun mai da hankali wurin biɗar karatu. Amma yau duniya ba ta faɗe su ba? Wallahi ta faɗe su, kuma ta gwade su, kuma sun laƙana ma duniya da darasin lantansa. Duniya ba za ta manta darasin da su Imam Shafi'i suka kafa mata ba. Sun yi ƙoƙari ma addini sosai. To haka ake buƙatar mutum rayuwar shi ta kasance. Kuma shi matashi za a ga so da yawa su wannan duk matasa ne suka yi wannan ƙoƙarin, wa'anda mu yanzu muka ganin kamar ba za mu iya ba. To sai malai ce kuma kam min salihin bi fasadi akhara yafsudu, ga naku nau kuma yafsadi. Yace da yawa zaka ga wanda an nagartacce na ƙwarai, mutum nawa ne suka samu matsala saboda lalacewa wani shi ma ya lalace. Saboda wani ya samu matsala ga rayuwa, za ga wani shi ma sanadiyya haka nashi ya lalace. To shi ana buƙatar bottling up na fikir da tunani naka. Yanzu mu duk an saba mana wani hali guda. In mutum zai buɗe makaranta zai bincika yaya ake yi, in zai shiga makaranta zai bincika yaya ake yi, haka kuma ko aure zai bincika yaya ake yi, haka in ka bincika wanda zai yi karatu zai bincika yaya ake yi. To babu wani abu sabo na tunani wanda muke kawo makawunanmu. Kullum za a ga abu guda ya shekara 30 ko 40. Ka ƙirga Akhdari, duk islamiyya yau da asuna islamiyya tana Ahalari, tana Muqarrarut Tauhid, Suna Haqqul Mubin. Duk littattafan nan zaka ga shekara 30 baya har yau ba a canza su ba. Saboda mu kullum tunaninmu yaya ake yi, baya zan kawo sabon tsari ba. Kawo sabon tsari al'umma shi take so, ba ci gaba da wada kai ka cin mata ba. Shi sa aka kira da Mujaddad, Uthman ibn Fodiyo aka sa mai Mujaddad saboda ya sabunta tsare-tsare da dokoki na addinin Musulunci. Amma ko babu wannan, kowane mu kawai yaya na cimma ana sallah haka zan yi, ko ta yi daidai ko ba ta yi ba, kuma ko haka ne ko ba haka ba ne. Da yawan mu kuma ko addini haka muka saba ma addinin mu da shi, ba binciken yaya manzon Allah ya yi. Sai ka zo wurin sallah, wallahi akwai masallacin da sai ka ce a rufe shi duka, kowane su ya koma islamiyya a mai karatu, saboda za ka ga sallar da liman da mamu ba wanda ya iya sallar ƙwarai. Ka ce bai iya sallah ba, ya ce ba kai ka ansa ba, in kai ka ansa ka hana. Za ka shin magana da ke kana cewa ka ce Allah ba kai ka ansa ba, in kai ka ansa kuma ka hana. Kai kana ganin ka ustazu dan salafiya, dama can zahi gare ku, zai sama maganganu masu ciwo zai faɗa ma, kuma wallahi sallar nan ka tambayi farillanta ma bai iya su ba. Zan abin mamaki sallar, wallahi akwai ibadunmu da yawa da yanzu haka kai ka san gyara ake so, amma saboda ko da aka haife ka ciki aka cin ma da cuta, baka iya wanke ta da wuri. In ka zo masallaci yau, saboda cutar ta zama muna kamar dassi, ba ta wankuwa da wuri. Duk wanda ka haɗa sahu da shi, ka matso ƙafarka haka, za ka ga yana jayewa, ka matso ya jaye. Ba wannan da ya zo ya matsa matso ci to kakka takan ya ci gaba da sallah ta yi. Kuma wanda ya ce kakka taka ci gaba ɗaya da abu shi ba, kuma tsoho ne. Allah shi sa da yawa akwai ibadunmu da suna son gyara, amma mutanenmu kahuwa ta kalidanci ya mana yawa. Shi kawai haka ya cimma ana yi, dole haka za a yi, ba za a iya canzawa ba. Kuma abin ba mu ɗau sunna da muhimmanci ba, shi yasa da yawa muna da rangwanci wurin ibada. Akwai abubuwan da da yawa ya kamata Musulunci bai kawo su ba, amma an ɗauke su dole. In an sawwaka ba za a wahala ba, kuma za a ji daɗin ibada, kuma sallah ta fi natsuwa da haka ne. Amma kai yanzu duk halin da ka shiga, duk sabon abin da za a yi ga rayuwa, kai ka yi bincike wani abu zan kawo sabo wanda zan ƙara gyara rayuwata da addini na. Ba wai yaya ake yi ba, a'a, yaya ake yi wannan era ta wuce, a me zan canza sabo ga rayuwata. Saboda shi manzon sa sallam da ya zo yaya musu, sai da ya cimma Qurayshawa duk halin da gare su na Qurayshawa, sai da ya kawo musu sabon canji da tsari wanda zai gyara musu rayuwarsu. To haka da musulunci da karatu da rayuwa wadda za a canza haka ake buƙata, ba wai a ci gaba da wadda an ka saba ba. Yanzu kaga in ka cimma islamiyyar da kuka buɗa muƙarrar, sai a rabu da muƙarrar. Muƙarrar abu ne mai kyau, ana karatu, amma a kawo sabon update. Al'umma canji take so, ba ci gaba da abu ƙwara guda ba. Kuma wannan muƙarrar ɗin sai kaga ka tun shekara ka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida islamiyya har ka fita ba ku ƙare shi ba. Kuma ko da ya fita ba su ƙare ba, hannu yatsu na biyu suke ko na uku, yanzu ba mai yan yatsu ake kiran shi. In ka ce ba ni mai yan yatsu, to na ɗauko su yatsu na uku ko yatsu na huɗu suke, yatsu nan na huɗu kuma har su ƙare ba za su ƙare shi ba. Kuma yanzu iri ne ganin yake ya isa ya san wani malami fatawa in yayi ta. Malamin da shi muƙarrar ya yi sharhin shi ya fi sau 10, amma ya yi magana ce shi wallahi bai yadda ba, dan ya rance da Allah ba haka ya ga ana yi ba. Shi su ka wahalshe mu da yawa wallahi. Shi sa addini na buƙatar canji, kuma za ka ga da yawa mu kanmu matasa kowa ya canza rayuwar shi. Ka yi dan Allah komai naka, ka ji tsoron Allah, ka gyara ibada, ka yi ibada. Sannan duk abu wanda ya danganci rayuwarka wanda zai iya kawo ma ci gaba, shi Allah yake buƙata, kuma shi addini yake buƙata na musulunci. Addini bai matsar da kowa ba, ya ba kowa freedom, ya saka ma kowa yanci, ya ba kowa damar da zai rayu ya ji daɗin rayuwar shi. Ba wanda ya haɗu tare da Allah wanda ya wahala, wallahi sai dai wanda bai san hanyar da zai iya jin daɗi ga rayuwar shi ba. Shi ma ya ƙara da cewa kuma adwal balidi ila aljalidi sari'atun kal jamr yudau fi ramada fayakhmadi. Naku kuma haka ya kawo ko? Fatakhmadu ko? Fayukhmadu, dan kuma fayakhmadu, masha Allah. Yace adwal balidi ila aljalidi. Akwai wasu abubuwa waɗanda ko baka san fassarar su ba, in aka faɗi zaka tabbata abun nan ba na ƙwarai ba ne. Dan da ka ji an ce balidi, wawa na ƙarshe, shi a balid irin ƙarshen samna soko kwarkwada. Shi a balid ya ce irin wada Cuta ta wawanci tana tashi daga jikin wani ta koma zuwa ga wani wanda an lafiya ƙalau. Duk wanda kaga mutum da matsala, za ta yi saurin inheritance, za ta gudu ta tashi daga wani sai wani ta tashi gare shi shi ko. To shi yasa duk wanda ka gani da matsala, in dai har ba zai gyara ba, rayuwa da shi zai iya sa kai ka ɗauki matsalar da yake da ita, kuma zai baka matsala kai ga rayuwarka. Amma kai taka rayuwa daban take, tsarinka daban, halinka daban, komai naka daban. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce lallai mun halicci al'umma, mun halicce su daban-daban, amma muna buƙatar al'umma ta dawo iri guda. To musulunci ne kaɗai zai dawo da al'umma iri guda. Amma shi hali da ka gani, kowa da halin shi ga rayuwa. Ba za ka ce lallai halin wani da wani sak iri guda ba, a'a. Sai dai a'a, halin wani irin na wani ne, amma dai kowa da nashi tsari daban. Wani haƙuri gare, saurin fushi gare shi ko wani za ka ga bai da juriya, wani gefe juriya gare, kowa da irin matsalar da Allah ya bashi ga rayuwa. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqnal insana fi kabad. Lalle hakika mun halicci dan adam. Laqad khalaqnal insan, sai Allah kira shi da insan, bai fara kiran shi da Adam, annabi ibn Adam, ƴaƴan Adam ba, saboda ya kira shi al insan. Duk wani dan adam akwai wani wuri wanda Allah ya bashi wata kasawa wanda bai cika ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to da ce an halicci ƴan adam kowa lafiya kalau, kowa ba shi da wata matsala da ta kasawa, to da wasu sun fara nuna fifiko akan wasu, ko da wani ya fara tunanin cewa ya fara kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai Allah ya ba dan adam kasawa ga rayuwar shi. In ka taɓa wani gefen kuɗi, za ka ga bai da matsala, amma dai shi gefen ya bayar shine da matsala, amma nema bai da matsala. Wani na bayarwa yana nema, amma haƙuri ne ba shi da. Wani na da haƙuri yana bayarwa yana da komai, shi ko babban matsalar shi mugun duk abin da ya samu cinyewa yake. Wani kuma zai bayar, ko ina fa ka ɗauko sai ka cimma akwai wani rangwame da aga ɗan adam. Amma dai Musa sallam ya ce me, kada ɗayan ku ya aibanta wani. Abin da aka fi buƙata, in ka ga aibun wani ga rayuwa, kakka bibiye shi. Fa innal mu'minu yaltamisul ma'azir wal munafiqu yaltamisul, saboda mumini yana bibiya kurakuranka dan ya baka uzuri, amma munafiki yana bibiya dan ɗaya ya baka matsala ga rayuwarka. Duk wanda ke bibiya kurakuranka ba za ku iya rayuwa da shi ba. Amma mai bibi wanda in kurinka ya fito, to zai baka uzuri, ya ce wani fa uzuri bai saba haka ba, bari in ɗaga mai kafa akan wata matsala saboda bai taɓa mai irin haka ba. Haka ake rayuwa da mutane. To sai malam ce kuma adwal balidi ilal jalidi sari'atun, ya ce ina ga saurin cutar da ke tashi daga wawa zuwa ga wanda Allah lafiya kalau. Aljildu, kalma jild, fata, ƙarfi na abu. To daga irin tashin da za ta yi ga wanda addolo bai ganewa zuwa ga wanda zai wanda ka ganewa kuma. Yace kamar misali kaljamru, wannan misali ce ka at-tamthiliyya. Yace kaljamru yudau fi ramada fayakhmadi, na kuma fayukhmadu, kamar irin garwashi, ya aljamru, kamar irin garwashi ne wanda za a ɗaura cikin toka, ga irin saurin mutuwar da zai yi. To kamar irin haka ne zama da wanda addolo bai gane karatu ko kuma bai karatu gaba ɗaya. Kai ga irin zaman da za ka yi da shi, matsalar da zai baka kwatankwacin a ɗaura garwashi ne cikin toka ga irin saurin mutuwar da zai yi. To kar ka taɓa zama da wanda bai san waye Allah ba. Kullum kai tsarin ka, a'a, waye wanda ya san wane ne Allah? Ya za a yi in samu canjin da ka iya kawo min wane ne Allah? Ya zan shiga aljanna? Ya zan tsirtar da kaina daga wuta? Wannan kowa abin da yake ba fighting kenan. Amma zama da waɗanda ba su san wane ne Allah ba, za su iya juyar da rayuwarka zuwa ga ɗan wuta. Kuma kowa abin da yake magudu kenan yau ga rayuwa. Kuma da yawa waɗanda suka ɓace wa matasa, za ka ga wallahi mafi aksar kashi 90 nasu abokanai ne suka kai su. Shi aboki kullum abin da an rayuwar shi ta bashi sai je ja ka zuwa gare shi. Kuma muggan abokanai yau sun fi yawa. Amma kai ga naka tsari, kana da irin mutanen da kake rayuwa tare da su, saboda baka taɓa iya rayuwa kai kaɗai. Shi yasa manzo Allah subhanahu wataala ce mai mi wa shawirhum fil amri wa tawakkal ala Allah. Duk abin da ka ɗauko, waɗannan sahabban da tare da kai, ka fara buƙatar neman shawarar su, tunda da su kake zama, da su kake hulɗa. To in kuma kai haka, sai kai tawakkali ga Allah. Da duk abin da mutum zai ga rayuwa, ya samu waɗanda ya san za su iya taimaka ma rayuwar shi dan ya samu tsira zuwa ga aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam: kullu mauludin yuladu ala alfitra, fa abuwahu yuwahhidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Yace alhadith, wannan hadisin Bukhari ya kawo shi, Muslim ma ya kawo shi daga Abi Hurairah marfu'an, amma lafazin ne na Imam Bukhari ne, ba na Imam Muslim ba. Kullu mauludin, Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kullu mauludin, duk wani wanda aka haifa ɗan adam, yuladu alal fitra, ana haihuwar shi ne bisa tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici, tafarkin musulunci. Dan kai da aka haife ka ba karɓi kalmar shahada ba, already dama cikinta aka haife ka. Sai dai tashin da kai, su uwaye su ke canza daidai da halinka, su kake tashi da irin halinsu. Shi yasa rashin samun uwa ta ƙwarai tana juya ma mutum rayuwar shi zuwa ga mummunan mutum. Da aka zo za a kashe wannan, wani bawan Allah ya ce, ni abin da nake so dan Allah ku taimaka mu. Har za a rataye shi, ce a dakata. Sai ce, Allah ka tsine ma uwata, Allah ka tsine ma uwata, har sau uku haka ya ce. Aka tambaye me yasa, ya ce wallahi ita ce wadda duk abin da na ɗauko lokacin da ina yaro in na yi sata ba ta hanawa.